الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق، والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ‘Yan uwa, barkanmu da wannan yammaci mai albarka a wannan zawiya ta Maulan Abagwani. Muke gudanar da karatuttuka daban-daban daga bakin maluma daban-daban. A yau muna da karatu a cikin littafin Bulugul Marami min Adillatil Ahkam na Alhafiz Ibn Al-Hajar Al-Asqalani. Kuma alhamdulillah, wannan karatu yana zuwa muku ne a ƙarƙashin jagorancin Halifa Sheikh Abagwani radiyallahu anhu, wadda gidan tibin Abagwani su suka ɗau nauyin yaɗa wannan karatu da gudanar da shi zuwa ga duniyar musulunci ko duniyar musulmai gaba ɗaya, domin a amfana, yan uwa su amfana da abin da ake koyarwa daga maluma daban-daban. Muna cikin kitabu salati, kuma muna cikin babul azani, littafin da yake magana akan sallah. Sannan kuma muna cikin babi na kiran sallah, wadda za mu tashi akan hadisin da Imamu Tirmizi ya rawaito, cewa hadisi na 16 a wannan nuskatawa, walahu, wato bisa ga ruwayar Imamu Tirmizi, ya ce an Zayyad bin al-Haris radiyallahu anhu qal qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama: wa man azana fa huwa yuqima. وضعفه أيضا. ولأبي داود من حديث عبد الله بن زيد رضي الله عنه أنه قال: أنا رأيته يعني الآذان وأنا كنت أريده. قال: فأقم أنت، وفيه ضعف أيضا. Wannan hadisi wanda Zayyad bin Haris ya rawaito shi, Zayyad ɗin nan huwa Zayyad bin Haris as-Sadda'i, mimman baya annabi sallallahu alaihi wasallama, yani fil basriyin, yana daga cikin mutanen Busra wanda suka yi wa manzo Allah mubaya. Shi ma yayi mubaya ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Qala, ya ce qala Rasulullahi, manzo Allah ya ce, wa man azzana, wato duk wanda zai kiran sallah, ina wajen, fa huwa muqim, to ya tsayar da sallah, ya tsaye da iqama, yi sallah kamar yadda wato ruwaya ta nuna. Da nan kuma ya ce wa da'afahu aidan, kuma ya launan wannan hadisi, wa man azana fa huwa ba yuqima. Wali Abi Dawud ya ce Min hadisi Abdullahi ibn Zaid ibn radiyallahu anhu qala, ya ce annahu qala ana ra'aytuhu, ya ce ni na nufe shi na so, wato yani al'azan kiran sallah, ni na ga kiran sallah, wato na ga lokacin kiran sallah yayi, wa ana kuntu uridu, kuma ni na so ina so in kiran sallah. Duk wanda wa azana, wanda ya kiran sallah fa huwa ya kima, kuma zai iya tsere ya iya tada iqama. To sai ya ce ni ma na ga lokacin kiran sallah yayi, na so in tsayar in kiran sallah kuma in tsere iqama duka. Wa ana kuntu uriduhu. Qala, sai manzo Allah ya ce masa, qala, wato Abdullahi bin Zayyad ɗin nan, ai Ibnu Abdurrabbih rawil azan, shine wato rawaito wannan hadisin azan din, yake cewa abin da muka faɗa. To wa qala, sai manzo Allah ya ce masa, fa aqim anta, ai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masa, to kai ka tsayar da iqamar, wato ka tada iqama. Wa huwa wa fihi du'ufun aidan, shi ma dai yana da launi a cikin sa shi wannan hadisi. Wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam al-mu'adhdhinu amlaku bil azan wal Imamu amlakun bil iqama. Rawahu Ibn Addi wa da'afahu wa lil Bayhaqi nahwahu an Ali radiyallahu anhu min qawlihi. Cewa an Abi Hurairah radiyallahu anhu, an rawaito hadisin daga Abu Hurairah, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce al-mu'azzinu shine shi wato ladan mai kiran sallah, amlaku bil azani, ai lokacin kiran sallan shine wato shi ke da hurumi, yake da dama akan wannan lokacin da yake kiran sallah, ba wanda ya isa kuma wannan lokaci sai shi, shi kadai ne yake kan wannan matsayi, ya mallaki wannan kudurar. To Imam kuma shi yake jagoranci, dama ju'ilal Imamu li yutamma bihi, an sanya imami dan ayi koyi da shi ne. To a nan manzo Allah yake cewa wal Imamu amlaku bil iqamati, shine shi kuma wato al Imamu shine ya mallaki wannan shi kuma sallah, tun daga ta da iqama har ayi sallama shi yake da iko a wannan gon, shi zai iya cewa wane tare mana da sallah, shi zai iya nunawa, wato isharar sa ake ɗauka a gurin, shi zai dukkan ba da umarni na wani abu. Sallan ma koyansa kai koyansa kake, balle kuma baka umarni akan wani abu kafin a shiga sallan. Ibn Addi shi ya rawaito wannan hadisi kuma ya raunana shi, Bai ma ya rawaito irinsa daga Aliyu radiyallahu anhu min qaulihi, daga faɗinsa da yake faɗa, ai min qauli Aliyin, daga qaulin Sayyidina Ali, da qaulin Ali radiyallahu anhu. Wa an Anas radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallama la yuraddu ad-du'a bayna al-adhan wal iqamati. Rawahu an-Nasa'i wa sahahu Ibn Khuzaimah. Wa an Anas, daga Anas Allah ƙara masa yadda, qala ya ce qala Rasulullahi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la yuraddu du'a ba a miyar da, la yuraddu du'a ba a miyar da addu'ar da aka yi ta bainal azani, tsakanin kiran sallah, wal iqamati, da ta da iqama. Ladan ya kira sallah, kafin a zo a kira, a zo a yi shiga a tada sa iqama, dan wannan tsakanin da addu'ar da aka yi ta wannan tsakanin waqtin waqti lokaci ne mustajabun, mai mustajaba, mai karɓan addu'a. Ana karɓan addu'a wannan lokaci, lokaci ne mai ɗaya daga cikin lokutan da suke da ijaba ga mai yin addu'a. Saboda haka yasa kake ganin ake wazifa mu ma lokaci akwai wanda suka sa wazifa a wannan lokaci tsakanin kira sallah magariba da isha'i. Kaga wannan lokaci ne mai ana taron irin wannan lokuta, lokaci ne mai albarka, mai alfarma, kuma akwai musajaba cikinsa. Kaga ai tsakanin magariba da isha ne. To haka ake so. To haka idan aka yi kiran sallah kafin a zo a tar sallah iqama, a lokacin shi ma iya da mustajaba. Akwai lokuta da dama za mu ringa tsintar su ɗaya bayan ɗaya a cikin karatunmu. Rawahu Nisa'i, Imamun Nisa'i ne ya rawaito wannan hadisi, a wasahu Ibnu Khuzaima, Ibnu Khuzaima ma shi kuma ya inganta hadisin. Wa an Jabir radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, Man qala hina yasma'u nida Allahumma rabb hadhihi ad-da'wati at-tamma wa salatu al-qa'ima ati Muhammadan al-wasilata wal fadilata wab'athu maqaman mahmudan alladhi wa'adtahu hallat lahu shafa'ati yawm al-qiyamati. Akhrajahu al-arba'atu. Wa an Jabir, daga Jabiru radiyallahu anhu, annahu radiyallahu anhu qala anna rasulullahi, Jabir ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kale ya ce, man qala, duk mutumin da ya ce, hina yusma'un nida, hina yayin da ya ji an kira sallah. To duk lokacin da mutum ya ji an kira sallah sai karanta wannan addu'ar cewa wato Allahumma rabba hadhihi da'wati tamma, Allah Ubangiji ma'abocin wannan addu'a wanda take cikakkiyar addu'a, wato ita ce kalmar tauhid, la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, wannan kalma, wassalatul qa'ima, kuma da sallah tsayayya, qa'ima, wanda ke tsere ita, tsere ta tare ita, a ba da ita cikin hakkinta da komanta. Kuma ya ci gaba da cewa wasalatul qa'ima ati Muhammadan, cewa ka ba annabi Muhammadu alwasila, wato matsayi, fil jannati, ka ba shi daraja, wani matsayi wanda yake babu kamar sa aljanna, wal fadilata, ka fifita shi, ka ɗaukaka shi, ka ƙara masa daraja, ka ba shi ƙari akan ƙarin darajar da ka masa, wato ka ba shi haƙƙa ƙadirihi, gwargwadon matsayinka, matsayinsa a gurinka Allah, ka kai shi wannan matsayi. Wa ba'asuhu, kuma Allah ka tayar da shi, ka ba shi maƙaman, wani irin matsayi, almahmudu, wato matsayi ne na ƙure yabanka, shine shafa'atul uzma lin nabi sallallahu alaihi wasallama, wannan ceton nasa magamiya babba wanda babu irinta. Shafa'ati halat, wato shafa'ati li ahli kaba'ir min ummati, kamar yadda ya faɗa wani kauli cewa ai ceto na ma na ajiye wa masu manya-manyan zunubai ne da cikin al'ummata. To kaga kai mara zunubi ma kana cikin kenan amincin Allah su ya yadda, saboda faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mai manyan zunubai ma an ajiye shi ana so a cece shi. To ya kai wanda Allah ya taimake ka kuma baka zunubi, kullum ma sai istighfari kake yi, sai yawan salatin annabi, sai yawan la ilaha illallah, baka zagin mutane, baka cin naman mutane, baka yin wasu abubuwa irin da ba su dace ba. To ai kaga min babu aula ai maka rajiya'i da abin da ake so na rahama ranar tashin alkiyama. To idan mutum yayi wannan addu'an, Allahumma rabb hadhihi ta zuwa ƙarshe, manzo ya ce halat lahu shafa'ati, ceto na halatta wajaba a gare shi, ta cancanta a gare shi. Saboda haka don da ya ji kiran sallah sai ƙoƙari ya karanta Allahumma rabb hadhihi da'wati tamma wa salatul qa'ima ati Muhammadan alwasilata wal fadilata wa darajatan rafi'a wa ba'athu maqaman mahmudan alladhi wa'adtahu innaka la tukhlifu al-mi'ad. Sannan saboda haka hadisin ya ɗauke da na koyarwa a ciki muhimmai muhimmai guda biyu. Na farko dai, Allah yana gwaba, yana girmama ladan mutumin da ya faɗi waɗannan kalmomin a lokacin da ya kai, wato wannan addu'ar a lokacin da ya ji kiran sallah. Wannan abin da zaka ɗauka kenan cewa an baka wani garaɓasa, wani sirri na in ka karanta wannan addu'ar lokacin da ka ji kiran sallah, addu'a ceto ta manzo Allah ta tabbata a gare ka. Sannan fa'ida na biyu da za mu ɗauka a cikin wannan hadisi, cewa tabbatuwar ceton manzon Allah daga mutumin da ya faɗi wannan addu'ar ta Allahumma rabba hadhihi da'wati tamma, mu'minan ko mu'mini wanda yake yayi imani da Allah da Annabi Muhammadu, kuma wa mata la yushrik billahi shay'an, kuma ya mutu baya shirka da Allah, ba mushriki ba ne, halallahu shafa'atu nabiyina Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Alhamdulillah, Allah ya biya bukatunmu, Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliq wal khatim lima sabaq nasir bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin, alhamdulillahi rabbil alamin. Fatiha.